Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba kashi na 29. Ka ce min Jasara 'yar sarki ce, yanzu kuma ka ce min tana da alaƙa. Matsalar kuma mutane kenan ci da zuci. Ni ma kaina abin da nake son ganowa kenan. Ka san lokutan da na shafi akan sanin wace ce ita? To bayan wannan ma tana da alaƙa da wannan attajirin mutumin Gildas Family. Sai da Shamaki ya ja baya da matuƙar mamaki. Kana ban mamaki, wannan zancen hankali ba zai ɗauka ba. Dama hankali irin naku shashashe ta ya zai ɗauki babban abu mai girma irin wannan. Ka tashi ka tafi, Jasara gobe goben nan za su tafi Lagos ita da mijinta, sannan za su tafi ƙasar waje. Kafin su tafi ka tabbatar ka samu gashin nan, ko da kuwa za ka bi su can Lagos ɗin ne. Dan muddin ta bar ƙasar nan baka samu ba kashin ka ya bushe. Na baka sata amsa akan sarki baka ce komai ba. Ina nan ina ta shirye-shirye akan saboka, amma akwai abin da ke bani mamaki da kai. Na sani Shamaki, kana mamakin ba mu amsa kuɗaɗen ku ko? Kilkila dariya yi, me zan yi da su? Ina da wanda yake buga mana kuɗaɗen jabu. Baya ga haka kuma manyan ku a wajen mu suke samun sa'a, suna dire mana ko nawa muke buƙata. Dukkan mu mun tsaya akan abu ɗaya, babu mu babu aure. Muna cikin ƙungiyar asiri ta ƙasa da ƙasa. Buƙatar mu a wajen ku mu huta da ku kawai. Saboda a rana ina iya hutawa da mutane 20 ko fiye. Zare ido Shamaki 20. Ƙwarai kuwa, mata 10 maza 10 ko mafin haka. Aikin mu ne dole sai mun yi haka. Tun daga kan aljanun da muke tare da su har mu mutanen. Kallonsa kawai Shamaki yake cike da mamaki. Haka suka rabu bokan na tabbatar masa da lalle ya tabbatar ya samu wannan gashin. Dan shine kawai hanyar da zai samu ya mallaki abin da yake buƙata. Shi ma kuma ya samu sirrin sanin wace ce. Zai kuma iya sarrafa wasu manyan aljanu ta dalilin hakan. Tunda Momi ta koma gida hankalin ta yaki kwanciya, ta rasa inda za ta je faranta ta je sanyi. Cikin rashin sanin takamaiman abin ya sa ta kwasa ta je wajen sabon malamin da ta ni ta kai ta. Bayani ta yi masa dalla-dalla, ta ce so take a rufe mata bakinta ne har ma da Jasara akan kada ta ƙara mata maganar wace ce ita. Limshi ido yana kallanta. Za a yi duk inda kika ce idan zaki iya biya ko kashe ta zan yi. Cikin jin daɗi ta ce a'a ba ki sa kawai da ya rufe bakinta nake son a yi. Ya kalle ta yana lashe baki. Ki je ki kawo kuɗin, sannan akwai taimakon da zan baki na maganin ni'ima don na fahimci kamar kamas kike. Cikin mamaki da jin kunya ta amsa. Ki sha da zuma mai kyau, kin ga daren yau sai maƙota sun jiyo ku. Gaban ta ya faɗa ras, wannan wani irin malami ne haka da zancen banza. Haka ta amshi maganin tana shirin tafiya ya ce, ai ban faɗa miki kuɗin ba, tunda ke ce ki kawo 20,000 saboda ayyukan da yawa. Kin ga gani kulle baki ga na aiki, dan ba ai gaggawa ba gab asirin ki na shirin tunuwa. Hankalinta a tashi suka yi sallama ta tafi tana tunanin inda za ta samu kuɗi. Dan duk malamin ya amshe su da cewa ana mata aiki akan sufinta ya dawo. Haka ta koma gida, daga ƙarshe hawan jinin ta sai da ya tashi. Dole Afnan ta kira Jasara ta sanar da ita. Ita ta aiko musu da 30,000, nan da nan hawan jinin ya sauka. Ko minti 20 kuɗin ba su yi ba a hannunta ta koma ta danƙa wa malamin nan kuɗin. Afnan ta ji haushi dan sai da ta kira Jasara ta sanar da ita, momi fa kuɗin nan shigun malaman da ta bawa. Sun ji manta abin, dan yanzu bin malaman da momi ke yi na matuƙar ɗaga musu hankali. Sai dai ba su da yadda za su yi dan tsoron tanka mata suke, sai dai su tsegunta abin a bayan idanta. Tana zaune tana sake-saken halin da momi ta sa kanta na bin malamai, ta rasa ya za su yi tsayar da ita daga wannan mummunan hanyar. Cikin yanayin ya shigo a gaggauce, jikinsa sanye cikin dakakkiyar shadda gizna kalan milk, ya rataye bakar jaka mai kyau, ya yi kyau sosai. Cikin san shi da birge ta da ya ta kalle sa kamar ta yi kuka. Menene kuma shagwababbiya? Ka yi kyau, tsoro nake kada ka fita matan Lagos su ƙwace min kai. Dariya yayi, menene a ciki sai kawai ne miki kanwa. Zaro ido ta yi bata amsa ba. Zan je office na dawo yanzun nan. Ki daina wannan tunanin please. Sauki numfashi ta yi, ni ban ma san tunani nake ba. Dama ba za ki sani ba saboda kin bari ya zame miki jiki. Banda wajen da zani yanzu maza ne girɗa girɗa da gaba zan saki miji saboda ban san wannan yanayin naki. Dariya ta yi, mitin za ku yi ne? Daga kai yana gyara zaman agogon hannunsa mai kyau. Zan je mu tattauna kin sanan da sati za mu tashi. Allah ya kai ka lafiya, dan Allah ka siyo min muruci. Ya amsa da to. Ya fice na haɗa ta da Allah kada ta yi tunanin nan har ya dawo. Bayan ya fice ta tashi ta kwanta bacci ya kwashe ta. A nan ta yi mafarkin wai momi ta ɗauko ta jaririya tana ta tsala kuka. Haka momi ta gudu, maman jaririyar ta biyo ta za ta amsa amma wata baƙar guguwa ta rufe mata hanya. Har momin ta samu nasarar guduwa. Cikin tsoro ta tashi, ta shiga toilet ta yi wanka ta ɗoro alwala ta yi sallah. Ta daɗe tana addu'a Allah ya kare ta daga sharrin mafarkin nan. Allah ya shiri momin ta daina bin malaman banzan nan masu wasa da imaninta. Allah kaɗai ya san irin takaicin da take ji na wai mamanta tana bin malaman banza. Da tana lokacin da momi ta kai ta wajen wani wai za ta sha wani ruwa. Wani irin kallo da yake mata kana kallon sa kaga tsantsar ɗan iska. Tun daga lokacin ta ce wa momi ba za ta ƙara zuwa wajen mutumin nan ba. Asali ma tana danganta cutarta da maganin da wani malami ya ba wa momin lokacin da Alhaji Habu zai aure ta. Tunda ta zuba maganin a toilet safiyar rana bata wayi gari idan ta kalau ba. Tana zaune har yamma ta yi, ta tashi da sauri ta ɗora doya don yau ita take sha'awar ci. Tana ƙoƙarin shiga kicin ta ji wayar sana ringe, da sauri ta dawo ta ga wayar kan center table. Manta babbar waya yayi tafi da karamar. Tana dubawa ta ga Zainab dan sunan ta baro-baro ya fito. Kin daga wayar sai tsira mata ido da ta yi har ta gama ringin ta katse. Ajiye zuciya ta tana ƙoƙarin ajiye wayar, wani tunani ya darsa a ranta. Wannan wata dama ce da za ta binciki wayarsa ta gano wannan karo da Shamaki ya ba ta labari. Dan ita kanta ya kulle akan zancen. Asali tunda suka zo nan bata ga yana aikata wani abu na rashin gaskiya ba.
Zama ta kan kujera ta hau bincike, ba inda bata shiga ba tun daga kan social media ɗinsa har Facebook, ba wani abu na rashin gaskiya. Tunda ta fara binciken ya shigo, ya shigo ne a hankali don ya ratsa ta ko tana tunanin da ya hana ta. Ga mamakin sa wayarsa ce a hannunta sai bincike take, jikinta na rawa. Zuba mata manyan idanuwan sai yana mamakin ta. Jikinta ne ya bata akwai wani a falon, da sauri ta waiwayo yana tsaye. A razana ta miƙe ta ja baya tana zara ido sosai. Cikin ta miƙe fuska ya zauna yana kallon yadda jikinta ke bari. Me yake son gani a cikin wayata? Kawai da kanta ta daga kallon kallon da suke wa juna. Girgiza kanta ta yi, idan tana cikowa da hawaye. Dama Zainab ce ta kira, ban daga ba sai kuma dan Allah ka yi haƙuri, kuskure ne, amma wallahi ban taɓa yin hakan ba. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Haƙurin da ta bashi ta burge sa, dan yana son mutum mai amsar laifinsa da kuma neman yafiya a take. Zo ki zauna, ya ce da ita. Zama ta yi a ɗarare. Murucin da ya siyo mata ya ɗauko ya bata, ta amsa cikin murna. Sai da ya ga ta saki jikinta ya ce, na san ba halinki ba ne, kada ki ƙara, hakan bashi da amfani. Idan da akwai abin da yake son tambaya ta, ki tambaye ni kawai. Daga kanta tai tana cin murucin. Duk hakan fa kishi ne ko? Ya tambaye ta yana murmushi. Murmushin ita ma ta yi. Kada ki damu, ni ba haka nake ba. Da a ce ina irin wannan harkar da ban kai haka lafiya ba. Amsarsa ta matuƙar bata mamaki da kuma ɗaure mata kai. Duk wasu shirye-shirye sun yi, yau za su tashi zuwa China. A nan Lagos ya barta ya zo Kano, har da bashi saƙon ya ɗauko mata akwatin nan. Shi ma bai manta ba sai da haɗa da diary ɗin Sara, don yana son ƙarasa labarin ta je akai aka haihu a ragaya. Bai samu lokacin karantawa ba saboda busy da ya shiga na shirye-shiryen tafiyarsu. Sun sauka a China, ko da suka je bai samu wani isasshen lokaci ba saboda zirga-zirga. Bai kammala aikin da ya kawo su ba sai da suka samu kwana 6. Daga nan ya fara bata kulawa ta musamman, a ganinsa tana buƙatar hakan, saboda lokacin da ta ɗauka ba tare da shi ba. Asali ma tausayinta yake, saboda kowace amarya na tunƙahon cin amarcinta, saɓanin ita da kota bata yi a gidansa ba ya fara fuskantar ƙalubale kala-kala. Ta ga soyayya duk da kasancewarsa mutum mai wuyar sha'ani, sai dai kawai ta ga soyayya ta zahiri, wato ta ganta a jikinsa da dukkan gabansa, amma baya iya yin kalaman soyayya. Suna zaune hannunta riƙe da remote tana canza tashoshi. Wannan yaron nawa ko zai kwanta a katifa? Saboda me zai ki kwanciya? Na ga san baya son abu mai laushi saboda ya hana ki zaman kujera. Girgiza kai tai, idan na zauna ji nake wata iri, har amai amai fa nake ji. Ware ido cikin mamaki da dariya. Ikon Allah, daga zaman kujera sai amai? Gaskiya mahaifiya daban take. Wasu Indiyawa ta gani suna rungume rungume, ko ba a faɗa ba ka san kalamai yake mata. Cikin burgewa ta tsira musu ido. A yanda take gani ma ba abin da jarumin zai nuna wa Sadauki sai gashin kansa. Haka ma ita macen ba abin da ta fita. Can bayan sun gama rungume rungume suka hau waƙa, limshe ido tai. Dan waƙa ma irin mai sanya rai ce. Uwa uba yanda suke rawar waƙa da kuma yanda yake wa jarumar. Haushi ne ya kama ta wayoyi suka kalli juna ita da shi. Cikin yanayin ɓacin rai ta ce, kaga fa yanda ake soyayya. Bai wani damu bai ce, na gani yanda ake nunawa a fim. Kwabe baki tai, ni me yasa ba za ka yi min ba? Kallon ta yi sosai tun tsire da dariya. Rabon da ta ga yana irin dariyar nan har ta manta. Jasra kenan. Ko ke kika ga ina abin da suke yi aiki a mun faɗa. Haba sai ka ce wani ɗan daudu? Dan Allah kalli yanda yake juya ƙugu. Ni gaskiya ina so. Ko rawa ma fa ban taɓa ganin kayi min ba. Haka ma baka taɓa cewa rashin ganin na zai iya tsayar da numfashinka ba. Ci gaba da dariyar sa yayi. Ganin bashi da niyyar magana ta miƙe za ta bar wajen, saboda dariyar sa kular da ita take. Tana miƙewa ya dawo da ita. Ku mata ko tunanin ku daban ne. Yanzu saboda Allah me ya burgewa a yin ƙarya? Soyayya ba a surutu take ba, a aikace take Jasra. Jimtai tana kallon sa, maganarsa na son yin tasiri. Haka kuma wani gefe na ranta na mamakin hakan. Kalamai na soyayya daban suke Sadauki. Taɓa baki yayi, duk ƙarya ne. Ni kuma ban ga amfanin yin abin da zaka burge wani ba akan sai kayi ƙarya. Ina son kin yadda haka ke ma. Kuma muna aikata soyayya a aikace. Amma tunda kina so zan gyara. Kallon fuskar ta yi, ki saki fuska na ce zan gyara. Ya dace ki mun uzuri, kin gani ko da na tashi ban san soyayya ba, sai dai a kuntata min na rama. Da ciwon bakin ciki na tashi, shi yasa ban san yadda soyayya take ba. Mamaki ta yi, kana da mata har biyu ka ce baka san soyayya ba? Dariya kawai bai bata amsa ba. Kin san ba zan faɗa miki abin da ba haka ba, amma yaro maraya kamar ni bai zama lalle abin da 'yan fim suke ba. Rayuwar zahiri ta bambanta da rayuwarsu, ki yadda. Tausayi ya bata sosai. Amma me yasa idan an kuntata maka kake ramawa? Saboda na gaji, kuma ramawar da nake a wancan lokacin shine ya cece ni. Akwai lokacin da na saka takalmin makaranta, ashe an saka min kunama a ciki, haka tai ta cizo na. Ni ma na ɗauki kunama na saka akan gadon wanda ya saka min na rama. Tun daga ranar ba a ƙara samun ba. Da kuwa? Har a cikin jakata ina sa hannu zan ɗau abu zan ji ta harbe ni. Jikina duk cizon ta ne. Na sha wahala sosai Jasra, ta zan tashi da wata soyayya? Ku ne ƴan gata da kuka rayu da iyayenku da ƙanne da yayye. Ni kuma kin gani kaɗai iyayena suka haifa duk suka mutu. Da na sanin magana da ta yi ta shige ta. Dama can Shamaki ya ce mata shi maraya ne da ya sha wahala. Ko ita kanta ta san banda Shamaki da bata aure shi ba, dan shi ne wasu daukin dole a kanta. Na san wasu daga cikin labarinka. Cikin mamaki ya ce, a wajen wa? Sauki numfashi ta tana gyaɗa kanta, a wajen Shamaki. Gaskiya dai Shamaki mutum ne na gari mai ƙaunaka mai son zaman mu ni da kai. Ina ganin kimarsa, dan tabbas ba dan shi ba da wuya mu zama ma'aurata. Kallon ta kawai yake na mamaki, me yasa kika ce haka? Da mamaki ta shiru tana tunanin me ya dace ta ce masa. Babu wani abu da ban sani ba. Dama can na so na aure ki, asali ma ni mutum ne da ba a yi min dole. Aure na da ke nufin Allah ne. Maganarsa ta burge ta har sai da ya ga hakan a fuskarta. Haka ne, amma shi ma ya ba da tasa gudunmawar.
Ya rasa me yasa take faɗan haka. Da a ce ta san waye shi da ba za ta faɗi haka ba. Shamaki mutumin da ya ce masa ita karuwa ce ya ɓata ta a wajensa. Da a ce shi mai ɗaukar zuga ne da ta dalilin sharansa da bai aure ta ba. Yanzu ta zake tana bashi labarin shi mai kirki ne. Kasa ɓoye fushin sa yi. Me yasa kike ganin kirkin sa? Kin san shi kuwa? Me aikata ko ya ce miki har kike ganin in ba dan shi ba zan aure ki ba? Kallon yanayin sa ta nan da nan ya canza. Tsoro ne ya kama ta. A'a ba komai, amma me yasa daga wannan maganar duka canza? Hannunsa bibbi ya sa ya riƙe na ta cikin kallon kallo ya ce, babu wanda ya sa ni na aure ki Jasra. Asali ma da na biyo Shamaki da auren mu ba zai yiwu ba. Shamaki dan uwana ne dan kakannin mu ɗaya, sannan shi abokina ne sosai tun yarinta. Ya bani gudunmawa kala-kala a rayuwata. Shi din yana da kima a idona, amma daga baya ban san me matsalarsa ba. Nakan kama shi da abubuwa na rashin gaskiya duk da na san halinsa dama. Shi makareci ne da kuma wasu halaye nasa wanda ba sai kin ji ba. Ba ruwanki da shi, ba ruwanki da duk wani kirkinsa. Ajiya zuciya ta haɗa da zama hannunta daga nasa. Maganganunsa sun shige ta sun kuma ruɗa ta sosai. Ita ta sani Shamaki mai taimakon su ne, amma me yasa shi uban gayyar Sadauki baya gani? Ko dai wani ke son shiga tsakaninsu? Yanayin fuskarta ta sauya. Shi kenan duk inda kace haka ne, ni dama a ƙarƙashin ka nake, umarnin ka nake bi. Cikin burgewa ya kalle ta ya limshe ido. Karamar yarinya da kwantar da kai da biyayya. Yanzu yanzu daga magana har ta yadda ta kuma amince a kanta. Ya gode wa Allah da ya bashi macen da ta dace. Ba wai dan ba ta son zancen ba, sai dan ta kwantar masa da hankali, ta kauda zancen da yin wani daban. Ya magana baturiyan nan? Gyara zama yi. Ayyuka ne suka yi min yawa ban sake bi ta kan zancen ba. Amma maybe zuwa anjima na duba na gani. Shagwabe fuska ta idan har yanzu fuskarsa bata koma daidai ba. Ni dai ka ci gaba a yanzu, ba ka bani labarin ta ba a jirgi ka ce min ka fara bin labarin ta? Tura gimammiya ɗauko akwatin na gani. Cikin sauri ta miƙe yana magana ta ba hankali kada ta firgita masa yaro. Hannunta ɗauke da kwali ta dawo. Kishin gida da kujera ta same shi yana ta tunanin maganganunta akan Shamaki. Cikin nazarin sa yake hango anya ba wani abin Shamaki ya ce mata ba kuwa. Ta kallonsa ta fahimci tabbas yana cikin damuwa maganar sa ta dazu. Ita sam ta rasa abin damuwa ana. Menene daga magana duk ya tashi hankalinsa akai? Zama ta a jikinsa haɗe da miƙa masa akwatin. Jikinsa sanye ya buɗe, sam bai son karatun. Asali ma baya yanayi na sanyi, kawai bai son gwasale ta ne don ta fara ƙorafin baya yi mata kalaman soyayya. Jinta a jikinsa ya sa ya limshe ido, hancinsa na shaƙo masa turaren da yake so, hakan kawai ya sa zuciyarsa ta yi masa daɗi. Buɗe littafin yayi, cikin takwar kansa da sanyi mata wasa ya ce, "Story story." Dariya suka yi, karkaɗa kunne ki sha labari. Ita ma cikin wasa ta ce, "Ni da yaranka duk muna sauraron ka." Cikin murya sai ya ci gaba daga inda ya tsaya. Soyayya ta da Habib soyayya ce nagartacciya. A wancan lokacin da ni kaina na san na samu masoyin da ya dace. Sai dai rashin sani ya fi dare duhu. Lokacin da muka fahimci muna tsananin son juna, hakan ya sa muka kulla alƙawarin aure. Ganin za mu yi aure yasa nake yawan yi wa Habib maganar danginsa, musamman iyayensa. Dan ni ba wanda na sani sai Salisu wanda suke tare da shi ko da yaushe. Yakan ce min shine Salisu, haka Salisun shine Habib, ma'ana suna matuƙar ƙaunar junansu. Za ka gane hakan musamman yanayin hiransu da yawanci sukan yi faɗin wasa nan da nan kuma su shirya. Rayuwarsu tana burge ni. Jim Sadauki yana juya zancen. Wai me yasa matan nan ta ce Habib? Kenan tana nufin mai martaba? Me yasa za ta auri mahaifinsa? Wannan abin yana ɗaure masa kai. Jin yayi shiru yasa Jasara ta taɓa sa da hannu. Sadauki kayi shiru. Shafa gashin kanta ya da hannu ya ci gaba. Salisu shine nema wa Habib aure na a wajen kakana Dadi. Dadi ya nuna rashin dacen hakan, a ganin sa iyayensa ne ya dace su zo ba dan uwansa ba. Ni da Habib muka nuna hakan ba komai ba ne. Ni kaina ina mamakin dalilin da yasa Habib bai turo iyayensa ba. Sai dai tsananin san da yake min da ni kaina yasa na yadda da zancensa. Na cewa wai Salisu ma zai iya yin komai ko da iyayensa ba su zo ba. Abin da na fahimta, Habib da Salisu jinin sarauta ne, duk da ban tambaye su wace sarauta ba ce. Cikin hukuncin Allah aka daura mana aure da shi. Duk ƙannan babana da shi kansa Dadi ba sa son auren. Musamman Dadi, dan kasa ɓoyewa yayi sanar da ni akwai tarin ƙalubale a ciki, musamman idan na duba yadda Habib ya yadda iyayensa su zo. Birna tubiri, ni in ba Habib ba zan iya haƙura na je wasu su daura min auren. Hakan ta sa aka yi, suka yi min fatan alkhairi. Alhamdulillah mun zauna da shi cikin gata da soyayya. Watan mu 5 da shi, aka aiko su zo da gaggawa babansa na kiransu. Dama sun gama karatunsu. Cikin rarrashi ya ce min na yi haƙuri, zai dawo garin nan da wata ɗaya mai da ni can Najeriya. Ina kuka yana kuka muka rabu. Bayan tafiyarsa da wata ɗaya na fuskanci ina da ciki na wata 1 da sati 2. Wannan abu ya burge ni, haka ne ta zaman jiran dawowarsa shiru har wata 8. Hakan ta sa ni binciken inda yake, na samu har inda ofis ɗinsa yake. A nan Dadi ke sanar da ni cewa dama can Habib ba san Allah yake min ba, ni ce ban gane ba. Duk in Dadi ya min zancen na sai raina ya ɓaci. Ciki na da wata 9 ne rantsuwa ba zan haihu a garin nan ba sai a garin mijina. Musamman ƙannan babana da suka takura min da yi min dariya da nuna min na yi kuskure. Nan na ga Dadi ya nuna ɓacin ransa har ya bani goyon bayan zuwa Najeriya da kuma cika masa burinsa na binciken danginsa, duk da yana matuƙar ji da ni baya son rabuwa da ni. Allah sarki ni, ashe ba komai a zuwa Najeriya sai masifa da tarin baƙin ciki. Ranar da na sauka ranar kaddara ta. Shigowa ta Najeriya na samu na bi dukkan binciken da aka min, na je ma'aikatar su. Nan Habib ya nuna min kuskurensa na bari na, a nan kuma ya bani haƙuri. Kasa jure fushina ne akan sa na haƙura. Washe garin sauka ta a nan hotel ɗin da na sauka, na ji murya Habib na rantsuwar zai kashe ɗan da zan haifa masa. Salisu na nuna masa rashin dacen hakan. Ba zan ce ga yanayin da na fuskanci kaina ba, amma tabbas na ji abin da ban taɓa ji ba. Jin hakan yasa na tarkata na gudu. Kwana na 2 a Najeriya na haifi ƴata mace. Kasa jure takaici na ne, na ɗauki ƴan na kai ta wajen Habib mahaifinta. Shi da kansa yake sanar da ni wai na kashe yarinya, kashe ta shine rufin asirinsa. Na kashe ta saboda yana son cika wani burinsa.
Wanda muddin aka san da ita mahaifinsa da sauran mutane ba za su bari ba. Abin ya bani mamaki. Habibu ne ya biya sadaki na ya aure ni, amma yana kallon yadda na haifa masa kamar wacce ya same ta ba ta dalilin aure ba. Ko da ba aure na haifa masa ita, ya dace ya amshe ta hannu bibbiyu saboda jininsa ce. Tarayya ta da Habib tarayya ƙarya ce, tarayya ce ta yaudara. Kada Allah ya ƙara haɗa wata mace da namiji irin Habib. Tabbas dan uwansa kuma yayansa Salisu shine taimaka min, ya tsiratar da ni daga dukkan sharrinsa ta dalilin wani kwamishina wanda na zauna a gidansa a yanzu haka. Salisu shi ya ranga wa ‘yata suna mai kyau Safiya, ya kuma kira ta ‘yarsa, ya kuma sanar da ni zai taimaka min na koma garinmu. Na kasa cikawa daɗi burinsa, na kasa. Ba na son zama na a Najeriya don gudun fitina Habib. Ya ce muddin yana raye sai ya kashe Safiya, dole ya kashe ta. Allah ya isa tsakanina da kai Habib. Ba zan gushe da yi maka addu'a ba Salisu, Allah ya cika maka dukkan burinka. Hawaye ne ya ciko Jasar ya sako da gudu. Shi kansa jikinsa sanye ya ajiye littafin don iyakar abin da ke ciki kenan. Cikin kuka Jasar ta ce, "Wai wai Habib ɗin nan azzalimi." Jikinsa a sanye yake kallanta. Kunya ya je ya sanar da ita ba kowa ba ne face mai martaba. Ina ba zai iya faɗin haka ba. Tun da ya fara labarin ya so tsayawa ba dama, don haka kamar tuna kai asiri ne. Tabbas mai martaba bai kyauta ba. Ban da gani ya rubuce ba abin da zai hana ya ki yadda, wai mai martaba da kansa ke ƙoƙarin kashe rai kawai don cika burinsa. Zuciyarsa ce ta tuno masa da lokacin da Sara ta zo ofis ɗinsa. Tabbas ta ambaci kusan irin haka. Ya kasa saurarawa ya ji kan zancen. Yanzu ko ina yarinyar? Yana da tabbacin tana tare da ita. Ya zama dole ya binciko Sara duk inda take a duniya. Ya musu ita da dawo cikin danginta. Har yanzu Jisar bata bar kuka ba. Ganin fuskarta da hawaye shaɓe-shaɓe ya sa ya share mata yana dariya. Kima Jisar abin da an taimaka mata ta koma garin su ita da yarinyar, me kuma na kuka? Girgiza kai tai, ta bani tausayi ne sosai, musamman yadda ta yadda da shi ya cuce ta, saboda tsabar zalunci irin na wasu macutan. Kowaye wannan babban azzalimi ne kuma zai tarar da abin da ya shuka a wajen Allah. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 30. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.